Ya ce rana ba ta ƙarya, wai sai dai uwar ɗiya ta ji kunya. Gwamnan jihar Filato Caleb Mutfwang a hukumance ya shiga jam'iyyar APC mai mulkin ƙasa. Sai dai kuma wasu na ganin gwamnan bai cika dattijo mai magana ɗaya ba, kuma APC ma zai iya shafa mata kashin kaji.
Ba wani mahaluki da ya isa ya daƙile wannan mugun taƙidin ga tabbatar da wannan mugun haraje-harajen a faɗin Najeriya, don talaka ya shiga bala'i da tashin hankali. A nan talaka sai mu ce Allah ya ƙara, in zai hankali sai ya hankali 2027.
A yayin da kotu ta zartar da hukuncin ci gaba da riƙe tsohon ministan shari'a Abubakar Malami San da ɗansa a gidan yarin Kuje, masu kare gwamnatin game da zargin farautar 'yan hamayya sun ce ai idan ma an ƙyale Malami, Allah ma ba zai bar shi ba.
Ko gwamnatin Tinubu ta bar minista Malami, a iya fahimta ta Allah ba zai bari ba. Idan malami ya yi zunufi, ya fi jahili laifi a gurin Allah. Malami fa masanin shari'a. A dokar ƙasa ma ko za a bar wani, shi bai kamata a bar shi ba, tunda shi zai wa wani faɗa.
Duk iya surkullenka da iya wayanka da satarka da iya kisanka da iya shan hotel ɗinka da iya duk wata barazanarka, baka isa ka ce sai lokacin da ga dama za ka mutu ba. Wanda yake duk yayi zamani da ni, in ya zalunce ni, wallahi sai mu tsaya da shi a gaban Allah, wallahi sai mu tsaya da shi a gaban Allah, kuma sai an biya ni haƙƙina.
Arewacin Najeriya babu abin da za ka iya cewa talaka yanzu akan Bola Tinubu, domin rayuwa ta zama mai tsada kuma an talauta mutane, an sa su cikin halin kaka na kayi, ana fito da tsaba idan aka yafa musu ci za su yi.
Da alama an naɗa zare tsakanin magoya bayan gidan siyasar Malam Ibrahim Shekarau da na ambasada Aminu Wali a jam'iyyar PDP. Biyo bayan kalaman Shehu Yusuf Kura da ya ce 'yan tsohuwar ANPP sun hau kan katanga.
Ya kamata wannan bawan Allah a kore shi daga jam'iyyar PDP kwata-kwata, tun daga jiha har zuwa ƙananan kuma har zuwa mazaɓu. Mai girma Sardauna ce duk wanda ike jam'iyyar PDP ɗaya ne. Shehu Yusuf Kura ba zai iya cin zaɓe ba, ko a mazaɓarsa ba zai iya cin zaɓe ba.
Shehu Yusuf Amerika, ba da malam za ka yi faɗa ba, ka yi faɗa da mazaɓarka ta shugabancin PDP na Sarkin Kanwa, domin kai ne kai ganganci ba ka yi wa jam'iyya biyayya ba, suka ɗauki biro da takarda suka kore ka daga jam'iyya.
Masu sauraro, ku zo mu ranka ya cikin shirin Baje Haja domin jin yadda za ta kaya. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Ibrahim Ishaq dan uwa Rano ke muku lale marhabin cikin wani sabon shirin na Baje Haja mai nazarta tare da labarta muku wacce ake ciki a da'irar mulki da kuma fayyace ra'ayoyin 'yan siyasa daga jam'iyyu mabambanta ƙarƙashin hurumi na dokar ƙasa. Babbar kotun tarayya da ke zaune a Abuja ta ɗage yanke hukunci kan buƙatar beli da tsohon ministan shari'a kuma lauyan gwamnatin tarayya Abubakar Malami San da ɗansa Abdulaziz Malami da matarsa Asabe Bashir suka shigar har zuwa ranar 7 ga wannan wata na Janairu, wanda hakan ke nufin za a ci gaba da tsare Malami da waɗannan ahali nasa a gidan yarin Kuje. Da safiyar Juma'ar nan ne dai Abubakar Malami da ɗan nasa suka hallara a kotu don neman wannan beli, sai dai mai shari'a Emeka Nwite ya bayar da umarnin cewa dukkanin mutanen uku su ci gaba da zama a tsare har sai an yanke hukunci kan buƙatar bayar da su beli. Kotun ta ɗauki wannan mataki ne bayan sauraron muhawarar lauyoyin ɓangarorin biyu, wato lauyan masu ƙara da kuma na masu kare waɗanda ake tuhuma a wannan shari'a kenan da hukumar EFCC mai yaƙi da cin hanci da rashawa ta shigar da su. Ana tuhumar Malami ne dai da iyalansa da laifuka kimanin 16 waɗanda suka shafi ɓoye kuɗaɗen haramun da darajar su ta kai naira miliyan 1,000 da miliyan 14 da kuma sayan kadarori ba bisa ka'ida ba da darajar su ta kai biliyoyin naira. Sai dai kuma dukkaninsu sun musanta waɗannan zarge-zarge, inda suka ce ba su aikata laifin ba. Lauyan masu ƙara Joseph Daud San ya roƙi kotu da ta ba da su beli, yana mai cewa EFCC ma a matakinta ta bayar da su beli na cikin gida, wato administrative bail, a don haka bai dace a hana su beli na kotu ba. Amma babban lauyan EFCC Ekele Iheanacho San ya soki buƙatar bayar da belin, yana roƙon kotu da ta ƙi amincewa da haka, inda ya ce neman belin bai da tushe a idon doka.
A cikin bayaninsa, mai shari'a Nwete ya ce kasancewarsa alkali da ke hutu, wato vacation judge, tare da kuma tarin hukunce-hukunce da ke gabansa, dole ta sa ya ɗage wannan hukunci na samun wannan beli ko akasinsa zuwa wancan kwanan wata da aka tabbatar. Saboda haka kotun ta umarci cewa Abubakar Malami da ɗansa su ci gaba da zama a gidan gyaran hali na Kuje, yayin da Asabe Bashir za ta ci gaba da zama a gidan gyaran hali na Suleja har zuwa lokacin da kotu za ta yanke hukunci kan buƙatar batun belin. Wannan dai masu hamayya da dama da 'yan gwagwarmaya a matakin ƙasa sun sha fayyace shi a matsayin farautar 'yan hamayya da suka ƙi bayar da kai bori ya hau. A wajensu gwamnati da gangan take ɗaukar wannan mataki don sare fuka-fukan masu adawa. Sai dai kuma wasu mahankalta ma na ganin ai sai bango ya tsage kadangare ke samun wurin shiga, kuma ko ba komai su masu laifin da ake tuhuma su ne suka zame wa kawunan su ɗan autan fuka-fuki lalata abokin tashi. To amma a tattaunawar mu ta baya-bayan nan da Garba Kore Dawakin Kudu, ya ce ko da gwamnatin Tinubu ta ce Malami je ka sha sha'aninka, to Allah ma ba zai bar shi ba, domin shi mai dokar barci ne ya bige da gyangyaɗi.
Ko dan ada bai sai tabbatar min da labarin da ka faɗa ba, sunansa zargi. To zargi abin kallo ne? Zargi waye tsira? Wani ma riga zai sa yi wanka a ringa tunanin ya aka ya samu kuɗin, ana zargin sa. Me za ka yi ka tsira a Najeriya akan?
To kaga kenan zargin ba shi da tushe ko makama, amma duk da haka kuma kuke farautar su.
Zargin shirme ne.
To amma kuke farautar su duk da haka.
Yawwa, to kaga wancan tunanin kenan da ka faɗa. Mu ɗauki Malami shi kaɗai. Ko Allah ai ba zai bar Malami ba. Idan har shugabanci mun ce gaskiya muka yi da zamu a Najeriya da adalci da amana. Idan malami ya yi zunufi ya fi jahili laifi a gurin Allah. Malami fa masanin shari'a ne. Malami fa lauya ne. Malami ba jahilin siyasa ba ne, ba jahilin addini ba ne, ba jahilin mulki ba ne, bai jahilci ibada ba, bai jahilci constitution din Najeriya ba. Malam ma shine ministan shari'a na ƙasa a lokacinsa. Malam shine zai ce a bari, zai ce a yi a ɓangaren shari'a. Yana da girma da mutunci a idon duniya a ɓangaren shari'a da tsarkin tsaro. Yanzu ba mu ji kunya ba mu 'yan Najeriya, irin abin da Malami yanzu mai sanin doka ya taka doka.
A kai fa yanzu nan kace kai ma ka yarda zargi ne ba a tabbatar ba.
A'a, ai shi yanzu an kusan tsallake zargi.
Malamin?
Kwarai kuwa. Dalili a nan, hukumomin nan da suke yin bincike sun tabbatar ya mallaki wasu kadarori wanda da ba shi da su. A tsarin dokar ƙasa daman kan ka hau mulki ai akan je da wata doka da wata hukuma a tambaye ka, yanzu faɗa mana kadarorinka kafin ka zama ka hau wannan kan kujera ko? To an tambaye ka, ka faɗi wannan. Da ka faɗa an rubuta, ka gama mulki sai aka ga bayan tantan ka mallaki tantan 1000 a shekara ɗaya ko a shekara 8. Ka mallaki gona, da gona ka uku da muka tambaye ka, yanzu kana da gona 1000 a shekara 8. Ka mallaki gidaje 1000 a shekara 8, da gidanka uku. Ai shi yasa na baka wancan lissafin kaya. Motocinka yanzu sun fi 1000 a shekara 8. Akawun ɗinka lokacin da muka tambaye ka 3,000 ne a ciki, yanzu kana da biliyan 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 500 a shekara 8. Ka ɗauki misalin nan, ba fa na ce malama haka aka same shi da su. Shikenan sai aka kasa cewa ina ka samu waɗannan. Wannan shine zai zama laifi? Kai ba kai laifi ba da ka mallaki waɗannan, sai kai da aka gani aka ce a ina ka samu waɗannan.
To in dai ba laifi tudu ba a cikin jam'iyyar taku, a gwamnatin taku, ai da yawa akwai waɗanda aka yi zargi da kashi a gindi irin wannan. Amma kuma su ba a tuhume su an ce ina suka mallaka.
A'a, ba zan yarda da kai a nan ba. Mai girma shugaban ƙasa Tinubu ya gwada jarumta akan harkar rashawa a gwamnatinsa. Minista ce aka same ta akawun ɗinta miliyan 100 da miliyan 5 sun shiga cikin akawun ɗinta direct aka sauke ta. Me yasa zaka ce baya ƙoƙari akan da a cikin mu? Daman kuwa da laifin ai dan adam daman mai yawan laifi ne. Ai ban tsarkake Tinubu kansa yi ma, ban yarda da tsarkinsa ba, ban yarda yana kasa kuskure ba. Bare mutanen cikin gwamnatin Tinubu. To idan muka kallaci shi Malami a dokar ƙasa ma, ko za a bar wani shi bai kamata a bar shi ba, tunda shi zai wa wani fada. Yasa na fara maka misali.
Ma'ana dai a gurinka mai dokar bacci ne ya bige.
mai dokar Bacci ne ya bige da gyangyaɗi. To sai aka samu mai wannan shi ai a wata shira ma na faɗa, na ce ni a wuri na da ni ne Tinubu ma sai ce to mai rage wa rage za a daure a Najeriya?
A kar a daure.
To mai daura masu laifi yayi laifi.
A'a, kai yanzu nan ka ce ba a tabbatar ba, zargi ake.
Na ce an kusan fice zargi.
To tunda ba a riga an wuce ba kuma ka ce
A gashi ana rubuta abubuwa a mawun, ga sunan a jaridu, ga gidaje mun ta gani da kadarori.
To idan nan kuma ya fito hujja ta bayyana cewar ba nasan ba ne kuma danganta shi da su fa.
Da fa ba su. Da fa ba su.
Eh, to ai amma zai iya samun bayani.
A yanzu a nasa aka same su, shi ma ya da kuma nasa ne. Ai ba za ka kare shi ba. Bari ka ji dan uwa. Da Afirka zancen minista Malama ake akan wannan irin zargi da ake na badagala. Ko gwamnatin Tinubu ta bar minista Malami, a iya fahimta ta Allah ba zai bari ba. Kuma ni murna ba na yi masa.
Da ya samu wannan irin tereren daga duniya, domin ko ba komai yanzu in ka kira sunansa ka faɗi wani abu kana da zunubi, Allah zai iya bashi wani sakamako nasa na baka yi masa adalci ba a magana ka, domin ba lallai ka iya yi mar adalci ba a magana.
Alhaji Garba Kore Dawakin Kudu kenan, jigon siyasa a jihar Kano. To amma duk da wannan motsi da wasu ke fassara shi a matsayin kama karya, a gefe guda akwai wasu mabiya jam'iyyar da ke ganin cewa sun fa yi wa talakawa laifuka kala-kala wanda da wahala su kai labari idan lokacin zaɓe ya zo, musamman ma dai yadda fannin tsaron rayuwa da dukiyoyin jama'a ya sakwarkwace, kamar yadda Abdulmajid Ɗan Balki Kwamanda ke shaidawa duniya.
Da za a ce ƙwararrun jami'an tsaronmu da suke zuwa duniya don su ba da gudunmawa kuma su je su komo da lambar yabo ta jarumtaka, amma a ce a cikin gida abu ya gagare su. Ko kwanan nan ga Benin nan juyin mulki aka yi, amma aka je aka ɗebe suka zo suka ruguza juyin mulkin. To me isa suka kasa ƙoƙari akan 'yan ta'adda idan dai babu lauje a cikin naɗi? To wannan shine gwamnatin Ahmad Bola Tinubu a yanzu muna gaba kura baya tsiyaki. Arewacin Najeriya babu abin da zaka iya cewa talaka yanzu akan Bola Tinubu, domin rayuwa ta zama mai tsada, babu tsaro, manoma duk an ɗebe musu gonakai, an ɗebe musu shanu da sauransu, sannan kuma ga yunwa, ga fatara, ga kishirwa, yanzu kuma ga wannan sabon haraji ya ce babu gudu babu ja da baya. Kaga mulkin sai ya zama kamar mulkin soja ne, ba mulkin demokuraɗiyya ba. Ta kamata idan al'umma aka ce akwai gyare-gyare, wannan dan majalisa ne ya fito ya ce abin da suka gyara an yi kwaskwarima, ba shine aka fitowa da mutane ba. Idan gwamnatin ta al'umma ce, sai a fito da asalin wannan su 'yan majalisa suka sa hannu, sai a haɗa shi da wannan a ga menene bambanci. Idan bambanci ba mu yadda ba, ko da yake 'yan majalisar su suka ba shi dama, amma damar da take hannun 'yan majalisa ai ba ta hannun Bola Tinubu a matsayin su ma na shugaban ƙasa, domin idan suka yi doka, idan suka miƙa masa bai sa hannu ba, suka sake turawa bai sa hannu ba, tsarin mulki ya ba su damar su mai da abin doka. To amma kuma gashi mun rasa a ina gizo yake sakar. To wannan shine kake ganin Bola Tinubu sai ya samu dura sa aljihunsa gaba ɗaya daga sanatocin har 'yan majalisar tarayya. Don haka yanzu wajen wa za mu samu ceto? Sai dai wajen Allah Subhanahu wa ta'ala. Amma shugabanni waɗannan wakilan ba abin dogaro ba ne. Wannan shine magana ta gaskiya, kan mu yaudari kanmu.
Ku da kanku kun sani cewar ba ku da abin da za ku nuna wa talaka ya ku yi tawassali da shi ya ƙara ba ku ƙuri'a.
To ni dai a hange na, ni Ɗan Bilki Kwamanda, chairman na Arewa Media Group Organization, wallahi ban ga abin da zan ce yau gashi gwamnatinmu ta yi wacce za ka yi tinƙaho ka zo ka nuna talakawa cewa watan wannan abin kana tawassali da shi mutane su zaɓi jam'iyyar APC. Sai dai kuma ka san shugabancin Afirka yanda yake, saboda ba dan wani abu mutane ba su san 'yancinsu ba, kuma an talauta mutane, an sa su cikin halin kaka na kayi, ana fito da tsaba idan aka yafa musu ci za su, saboda lalacewa ma sai ka ga matan aure a wajen zaɓe ƙauye da birni sai ka ji mai tsari, tsarin nan kuma baya huce 500, wani ma 300, wani ma taliya ce. Gashi nan abubuwa yana tafiya saboda rashin 'yancin kai.
Abdulmajid Ɗanbulki Kwamanda kenan, shugaban ƙungiyar Arewa Media Group. Watakil kalaman kwamandan suna kan layi idan aka yi la'akari da sabuwar bankaɗar nan da Aminu Gurgu Mai Filo ya shigo da ita, yana mai faɗin duk wasu shika-shikan faɗuwa zaɓe sun tabbata ga gwamnatin Asiwaju.
Na gaya muku ba wani mahaluki da ya isa ya daƙile wannan mugun taƙidin ga tabbatar da wannan mugun haraje-harajen a faɗin Najeriya don talaka shiga bala'i da tashin hankali. Yau mai girma shugaban ƙasa akan harajen nan da ya fara aiki, yau duk kayan da talakan Najeriya zai samu sauƙin rayuwa, yau ya yi tashin goron zabi sakamakon an samu gurɓatattun gwamnoni, sanatoci, 'yan majalisar tarayya da na jiha, ana ba su kuɗaɗe don cutar da al'ummar Najeriya, musamman talaka. A nan talaka sai mu ce Allah ya ƙara, in zai hankali sai ya hankali. 2027 ba jihar Kano ba a taɓa samun gurɓatattun gwamnoni irin waɗannan guda biyun ba, da ta likimoniya da ta makafi da ba sa ji ba sa gani. Gwamnatin likimoniya, malamin makaranta abin tausayi, mai NCE ta ɗaukar masa ₦3,000, mai digiri ₦7,000, ta yi masa certificate. Da gwamnatin nan ta makafi muka dinga kalubalantar likimoniya, a zalima ce, na ɗauka za su yi musu ariyar ba su yi musu ba. Yau malaman makaranta a jihar Kano ana zargin ba a iya yi Musu albashi ba, duk da ana cikin bikin Kirsimeti. Yau me za ku ga al'ummar jihar Kano? Daga ƙarshe mun je makiyan gidan Dr. Aminu Wali sun turo Shehu Yusuf America. A gaban Shehu Yusuf America da Aminu Wali, duk yadda kuke da ta Malam Ibrahim Shekarau, aka ɗauke shi aka sa shi a cikin kwamitin amintattu na jam'iyyar PDP. Shehu Yusuf America, ba da malam za ka yi faɗa ba, ka yi faɗa da mazaɓarka ta shugabancin PDP na Sarkin Kanwa da na local government, domin kai ne kai ganganci ba ka yi wa jam'iyya biyayya ba. Suka ɗauki biro da takarda suka kore ka daga jam'iyya. A mazaɓarka ta Sarkin Kanwa ba sunanka a rijista, ba ka da membership card, Shehu Yusuf America. Saboda haka ina tabbatar ka dan an gidan Aminu Wali ya nuna ɗan Dr. Malam Ibrahim Shekarau wannan ƙiyayya har mutane sai yi mamaki.
Aminu Gurgu Mai Filo kenan, ɗan jam'iyyar PDP a Kano. Sai dai kuma fa shi ma kalaman nasa na zuwa ne a gabar da, kamar yadda kuka sani, jigajigan siyasa da dama na ta yin ƙaura suna komawa jam'iyyar APC mai mulkin ƙasa, wanda ko a baya-bayan nan gwamnan jihar Plateau Caleb Mutfwang ya tabbatar da shigarsa cikin jam'iyyar ta Baba Asiwaju biyo bayan ficewarsa daga jam'iyyar PDP a jiya Alhamis. Excellency Caleb Mutfwang ya bayyana cewa ɗaukar wannan mataki ya zama wajibi la'akari da rikicin cikin gida da yadda baibaye jam'iyyar PDP kuma ya hana ta rawar gaban hantsi. Yana mai cewa babu makoma mai kyau a cikin jam'iyyar da ake fama da wannan rikici wanda ya shafi cin karo da juna na buƙata a tsakanin manyan kusoshinta. Shi dai Mutfwang tuni ya karɓi katin jam'iyyar ta APC kamar yadda shugabanta na ƙasa Nentawe ya bayyana a cikin wata sanarwa da aka raba wa manema labarai, wanda kuma hakan ya janyo wa gwamnan martani daga ɓangarorin al'umma daban-daban, musamman a shafukan sada zumunta na zamani, waɗanda wasansu ke kallon gwamnan mai magana ɗaya, musamman a baya lokacin da ya ce komai rintsi ba zai fita daga PDP ba, amma sai gashi a yau bai tsaya akan kalmarsa ba. Wasu kuma na masu ra'ayin cewa bai gwada dattijantaka ba, a yayin da wasu kuma ke cewa kwaɗayin mulki ne da tsoron jam'iyya mai mulkin ƙasa ya sanya gwamnan ɗaukar wannan mataki, kamar yadda sauran takwarorinsa gwamnoni suka yi a baya, kuma a cewar su shure-shure ba zai hana mutuwa ba. To amma batun rikicin shugabancin jam'iyyar ta PDP, idan ba a manta ba, shine silar shigowar jigon PDP ɗin nan a Kano a gidan siyasar tsohon gwamnan Jigawa Alhaji Sule Lamido, wato Alhaji Shehu Yusuf Kura, wanda a shirin namu da ya gabata yake ƙarfafa zargin cewa masu fuska biyu a jam'iyyar tasu, musamman ma 'yan tsohuwar ANPP a Kano, wato gidan tsohon gwamna Malam Ibrahim Shekarau, suna da hannu dumu-dumu kan halin ne yasu da jam'iyyar ta tsinci kanta a ciki, musamman ma wajen assasawa ko kuma goyon bayan shugabancin jam'iyyar da baya kan ka'ida. To amma shi ma a cikin wani martani da yake karɓa ta bakin ambasada Salisu Usman Tarai, ya ce babu komai cikin kalaman Shehu Yusuf Kura face tufka da warwara, wanda kuma bai kamata shugabancin PDP na jiha ya ƙyale shi ba.
Shehu Yusuf Kura korarre ko kuma dakataccen ɗan jam'iyyar PDP ne, kuma ina kira da mai girma Yusuf Ado Kibiya, shugaban jam'iyyar PDP, ya kamata wannan bawan Allah a kore shi daga jam'iyyar PDP kwata-kwata.
Ya ana neman jama'a kuma kana kuna cewa a kore?
E to ai duk wanda i zama ine wa wani aiki don ya tarwatsa jam'iyyar PDP, menene amfaninsa? Na ji yana maganar jam'iyyar ANPP, wanda a taƙaice babu jam'iyyar ANPP a jihar Kano. An narke ta ta koma jam'iyyar APC, wanda kuma kowa ya san haka, amma yau Shehu Yusuf Kura ba mu sani ba ko a rami yake rayuwa, ba a doron ƙasa yake rayuwa ba, yake labarin wato ANPP. Ban sani
ba. Yana alakanta abin da su asalin tafiyar jam'iyyar NNPP a Kano, ai an san gidan Malam Ibrahim Shekarau ne.
To ko da an sani, mai girma Sardaunan Kano adali ne, bai taɓa fitowa ya ce yau sai dan jam'iyyar tsohuwar ANPP ne zai shugabancin jam'iyyar PDP ba, tun daga jiha har zuwa ƙananan kuma har zuwa mazaɓu. Mai girma Sardauna ce duk wanda ike jam'iyyar PDP ɗaya ne. Shehu Yusuf Kura ba zai iya cin zaɓe ba, ko a mazaɓarsa ba zai iya cin zaɓe ba.
Amma kalli gaskiyar da ke cikin kalamansa mana, cewar shugabannin ba su hauta halattacciyar hanya ba.
To wacce irin halattacciyar magana ike? Ai maganar da ike yi ma haramtacciyar magana ce. Kuma yau idan ba wato gwamnatin tarayya ko kuma jam'iyyar APC tana so ta yi wa jam'iyyar PDP kitimurmura ba, babu dalilin da za a ce yau A jam'iyyar PDP za a yi zaɓe a wata jiha a ce babu jam'iyyar PDP a ciki, wai suna rigima, wai su je su sasanta junansu. Da wa za a sasanta juna?
Gashi nan ɓangarorin shugabanci da Wike da kuma Tanimu Turaki.
To mu mun san cewar an yi zaɓe, an yi convention, kuma hukumar zaɓe ta je kuma ta tabbatar da wannan convention ɗin. Don haka
Amma akwai hukunci, akwai umarnin kotu a ƙasa da ya dakata.
Muna kira da shugaban ƙasa, wannan shugaban hukumar zaɓen dama mun san ba zai wa al'umma adalci ba, ya zo ita ya shugaban ƙasa aiki ne. Muna kira da majalisa ta gaggauta cire wannan shugaban hukumar zaɓe, domin shugaban hukumar zaɓen nan ba zai wa ragowar jam'iyyu adalci ba.
Anya ba kuna ta da jijiyar wuya ba ne saboda an gano kuma kun raba kafa?
Ba maganar raga kafa, mu muna nan a cikin jam'iyyar PDP, da haka kuma jam'iyyar PDP ita ce za ta karɓi ragamar ƙasar nan, domin dalili shine Duk da wannan rigimar da ake yi, mun tabbatar da cewa za a samu haɗin kai da izinin Allah, domin magana ake nan da shekara ɗaya da wani abu.
Duk da wannan rigimar?
Don haka ba a ma zo ma bikin ba, ba a zo ma wato hayaniyar ba tukunna, tana nan gaba.
Ambasada Salisu Usman Tare kenan, ɗan jam'iyyar PDP a jihar Kano. Kanan da a fannin mulkin gwamnati da jam'iyyar NNPP Kwankwasiya ana iya cewa ta kace me lamura sai ƙara zafafa suke yi, ana ta dakatarwa da kuma janyewa tare da yin mubayi'a ga jagororin ɓangarorin biyu. Tsakanin masu komawa APC da kuma akasin haka waɗanda suka raɗa wa kansu suna a ci daɗi lafiya. Honorable Awwal Waro Mai Zane, tsohon ɗan takarar kakakin jam'iyyar PDP ne a Kano, ya leƙo ɗauke da wannan tambihi.
Gaba ce mai hatsari ga shi mai girma zababben gwamnan jihar Kano. Illa iyaka ya tsaya da addu'a, ya tsaya tsayin daka, ya tabbatar da cewa ya ƙara shiga wata sabuwar gwagwarmaya da ta ninga hatsari da kwazazzabai da ramuka wanda ya tsallake a baya, domin tarkon zai zama guda biyu, ga tarkon cikin gida, ga kuma tarkon waje. Sannan na biyu, ina kira ga duk waɗanda suka tsaya suka ce suna tare da mai girma zababben gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf, to su tsaya su taimake shi. Ba lokaci ne na abin da zai samu ba, lokaci ne na yaya za su kuɓutar da gwamna daga fadawa hallaka wacce za a gindaya masa ramuka a cikin APC da kuma jam'iyyar NNPP. Abin da yake gaban Abba Kabir Yusuf, ko shakka babu akwai barazana. Kowa ya gani daga jam'iyyar mu PDP yadda Kauran Bauchi ke fitowa yake bayanai. Abba ba lalle ba ne ijuro wa'annan, duk da gwamnan Bauchi ba sa'an Abba ba ne a shekaru da kuma gwagwarmaya ta mulki. Ina ƙara jaddada goyon baya ga wannan mai girma gwamna abin da ya ɗauka na matakin haɗewa a cikin jam'iyyar APC. Amma idan lokaci ya yi, kowa fa ya san gidan ubansa. Kuma ina son ƙara jan hankali ga mabiya, wajibi ne a janyo wa Abba masoya. Abba yana so yi mu'amala da mutane, amma an rufe ƙofa. Wannan ƙofar kuma ita ce za ta taimaki mai girma gwamna Abba. Kuma ina ƙara tabbatar da al'umma cewa Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, ya kamata ka gyara kwalarka, ba daidai ba ne a ce wannan ya bi ka ya subuce. Sannan kuma ina tabbatar da mutane cewa Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, ko shakka babu kowa ya san yadda ike da mabiya wanda suke kiran kansa makafi, wanda suke cewa ko za a mutu sai abin da oga ya faɗa. Yau gashi tun kan aje ko ina sun juya baya saboda buƙatar gwamnati. Mai girma gwamnan Kano, irin waɗannan kar su zo suna niƙe ka, su cika ma gwamnati, ka kasa aiwatar da abin da yake gaban ka. Fuskanci abin da kyakkyawan niyya, sannan kuma ka tabbatar da cewar duk amanar da ka karɓa ka yi ƙoƙarin soke ta, musamman amincinka da shi Sanata Kwankwaso. Kar wannan isa a zo ana musayar wuta.
Honorable Awwal Waro Mai Zane kenan, tsohon ɗan takarar kakakin jam'iyyar PDP a jihar Kano. Duk wannan hayaniya da ɗauki ba daɗi da ake yi dai kwanaki ƙalilan ne tsakaninsu da mutuwar fuju'a da ta girgiza Kano da arewacin Najeriya. Wato waɗannan wakilan majalisar dokokin Kano biyu da suka riga mu gidan gaskiya, wanda ana iya cewa ya kyauta dalilin haka jikin ta ƙaura ya yi la'asar a daina ɗauka da zafi. To amma ayyukan 'yan siyasar da jagororinsu ya saba da haka. A wajen Alhaji Abdulkarim Ɗayyabu, cikin tattaunawarsa da GTR Hausa a baya-bayan nan, ya ce ai hakan ba wani sabon abu ba ne.
Wato ai zancen ka ce za ka yi tunanin wai wani abu ya zama wani darasi a gurin mai mulkin da ake ciki, irin wannan mulkin da muke ciki yanzu na ƙazanta, na saɓon Allah, na zalunta bayan Allah, na kisa da fyaɗe da sauran abubuwa marasa jin daɗi. Wato ɓata lokaci ne. Ƙasar da za ka samu mai mulki uwarsa ta mutu bai damu ba, ubansa ya mutu bai damu ba, shi dai isata ko za ta zai ta haɗa kisa. Shi kuma sha'ani a rayuwa, duk abin da ya haɗa saɓo da samu, saɓon nan ko da ya kai da kisa da kowane irin surkulle da koken da tsafi da kowane irin abu, ba na wani abu kisa, ba abin da zai hana shi dainawa, sai dai in Allah kawai ya ga dama ya masa kumfai. Ko in Allah ce abin ya isa ka cike ya ko in mutu ko idaina ko in mutu ko kuma duk gaba ɗaya. Saboda haka magana ce na cewa shi isa muke jan hankalin mutanen nan, Masu mulki nawa ne suna cikin mulkin wasu ta mutu? Masu mulki nawa ne sun yi mulkin ubansu ya mutu? Sun daina saɓon Allah, sun daina sata, sun daina kisa, sun daina shan koken, sun daina ƙone irin zalunci. Saboda haka ba wani abu ne su a gurin su, kai ne da ni da iri irin muke damuwa, amma alhamdulillah akwai mu din. Ko za mu gaya musu, ko suna so ko ba sa so, tile mu gaya musu, tunda Allah ne ya umarce mu mu gaya musu, ko mun gaya musu. Saboda haka ko su daina ko mu hana su, ko kuma Allah ya hana mu gaba ɗaya. Allah kuma magana ce na cewa wannan ai ba wani abu ne a gurin mumini, shi ne mutu a cikin zama darasi a gurinsa, ko ba ta usu ce ba ta ubansa ba, ko ta wace ce, tile da bashi tunasarwa, tunasar da shi cewa shi ma ina kan hanya. Kuma kamar yadda nake tunanatawa cewa komai abinka, duk iya surkullenka da iya wayanka da satarka da iya kisanka da iya shan hotel ɗinka da iya duk wata barazanarka da wani duk irin saɓonka na Allah da gaɓun da wani abubuwa na kowane irin abu na yaudara da duk abu za ka yi, to ka tabbatar cewa baka isa ka ce sai lokacin da ga dama za ka mutu ba. Baka isa ka ce ga irin wutar da ka zaɓa ita za ka yi ba. Baka isa ka ce ga inda sai ka je can za ka mutu ba. Saboda haka magana ce ta jiran lokaci kawai, inna rabbaka la bir sai. Kuma duk daga cikin su wanda yake duk yayi zamani da ni, in ya zalunce ni, wallahi sai mu tsaya da shi a gaban Allah, wallahi sai mu tsaya da shi a gaban Allah, kuma sai an biya ni haƙƙina in Allah da in tafiya ta aljanna, in yi so shi je karata.
Alhaji Abdulkarim Ɗayyabu kenan, shugaban rundunar adalci ta Najeriya. Masu sauraro, duka-duka iya abin da ya sawwaka kenan cikin shirin baje haja na wannan lokaci. A madadin jagora Aliyu Sufiyanu Alhassan da dukkanin abokanan aiki irin su Aminu Yahaya Tudun Wada, Ibrahim Ishaq ɗan uwa Rano da na gabatar ke cewa da ku bisalam.